Sunana Muawiya Awwal Kabuke, a anguwa daga nan Madrasatu Ibadur Rahman Al-Islamiyya da ke nan anguwar Tsauni, hanyar zuwa Cakal. Gaskiya muna cikin farin ciki da ni da malaman wannan makaranta da iyayen yaran wa ɗaliban wannan makaranta da mutanen anguwa, bisa ga wannan ni'ima da Allah ya mana ta saukar ɗalibai 17 cikin shekara 2 da asasuwar wannan makaranta. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, wannan makaranta tana da bukatoci kamar haka.
Makaranta ta Ibadu Rahman na cikin limnin makarantun da ɗalibai na sun ka kakkafa, kuma neman gudunmawar nan da aka yi, muna nema duk wanda ya zo ya ga wurin ƙarara, ga masallacin, ga azuzuwan, ga wannan hili, ko shakka babu ana neman gudunmawa ƙwarai da gaske. Muna neman al'ummar musulmi da a taimaka a share ma wannan makaranta hawaye.
Na farko, babbar buƙatar mu ita ce, tun kafo wannan makaranta har zuwa yanzu ba mu da wurin da muke yin sallah. Muna yin sallah ne saman anguwa, ruwa da damana, sanyi, haka dai muke sallah bisa hanya saboda ba mu da masallaci. Alhamdulillah, cikin iyawar Allah, Allah ya kawo wani bawan Allah ya zo ya sai mana wannan filin domin yin masallaci. Kuma alhamdulillah, Allah ya kawo su bayan Allah suka fara ginin nan. Yanzu ga azumi na matsowa, muna neman gudunmawa ga al'umma da a taimaka mana a kammala mana wannan masallaci domin mu samu mu yi ibada ta azumi a cikin jin daɗi. Kasancewar bara haka muka yi ibadan nan, ga sanyi da sauransu, amma dai babu wurin sallar nan. Saboda haka muna nema da a taimaka mana. Abu na biyu kuma, kamar yadda kuka gani, wuri ya cunkushe, muna neman gudunmawar fili wanda za a faɗaɗa wannan makaranta. Kasancewar mun faro ne a cikin filin a cikin gidana muka fara wannan gini, Allah ya kawo muna wannan wani bawan Allah ya zo ya rufe muna muka fara. Alhamdulillah, saboda yanzu yanayin yawan ɗalibai, wurin ya matse, muna neman gudunmawar wannan fili kusa ga wannan masallaci domin faɗaɗuwar wannan makaranta. Su ko bara mun ta samun matsaloli na rashin lafiya, mun ta samun matsaloli, duba ma da yanzu alhamdulillah ko wuraren zagayawa ba mu da su. Haka dai yaran nan suke shiga daji domin su biya bukatocinsu. To bisa wa'annan dai dalilan ne muke nema al'umma wa'anda Allah ya hore mawa da su taimaka mana a kammala mana wannan masallaci da kuma wannan fili da muke nema na a agaza. Mai shi mun yi magana da shi, alhamdulillah ya yarda da zai saida. Muna nema da a taimaka mana shi ma a sayi mana, kuma ma domin a samu shi ma a ga an gine shi domin ci gaban addinin musulunci. To gaskiya yanzu akalla dai a halin yanzu muna neman akalla ko da aji uku ne, saboda akwai ɗalibai muhajirin baƙi, akwai kuma 'yan gari. To kaga akwai buƙatar a ce nan wurin da suke kwana ne, nan kuma wurin da ake karatu ne. To gaskiya muna buƙatar aji uku zuwa huɗu. Duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da buƙatar tallafawa, yana iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya kamar haka: 080 3245 8151, nan Tsauni, hanyar zuwa Cakal. Abin da ya ja hankalinmu na buɗe wannan makaranta, mun ta samun ƙorafe-ƙorafe ne ga iyayen yara, musamman tun da mu muna da alaƙa yankunan can aka haife mu, cewa yaransu suna lalacewa saboda matsalar tsaro, yaro bai iya zuwa gona, bai iya zuwa kaza, kuma ga karatu ya lalace, so yara suna ta shaye-shaye. To wannan dalilin dai muka ta samun matsin lamba cewa da Allah mu taimaka musu, kada yaran su yi kaza, kada yaran su yi kaza. Wannan dalilin ne yasa muka zo muka fara wannan aiki. Kuma alhamdulillah cikin to da suka yi wannan bayani, sai na ce musu to akwai ka'idodi da abubuwan da ya kamata a bi sannan mu aiwatar da wannan. To alhamdulillah, da izinin babban malamin mu a Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma aka zo aka yi wannan. Ƙarshe dai muka amince, aka zo aka faɗa musu to ba za a yi bara ba, ba za a yi kaza ba. Saboda haka shine ka'idodi, iyayen nan suka ɗaukar nauyin yaran su, suka taimaka musu da abincin da za su ci da man shafin da za su shafa. To a haka alhamdulillah aka zo aka ci gaba da wannan karatu yanzu tsawon shekara 2 cicif. Alhamdulillah, gashi mun yi walima saukar wa'annan yara, wanda yake ma a saukar tasu sun sauka ne tun suna shekara 1 da wata 4 suka sauka. Kuma alhamdulillah duka yaran da suka zo babu wanda ya san wani abu na karatu. Mun fara ne daga huruf har zuwa alhamdulillah suka zo suka sauka. A yanzu ne Allah ya bada dama aka gabatar da walimar lokacin da makaranta ke cika shekara 2 cicif. To saƙon dai da nake so in isar ga al'umma shine wannan makaranta kamar yadda aka ga an kafa ta da muhajirin, kuma yanzu alhamdulillah har 'yan gari ma ga sunan muna ta karatu. To kuma idan aka duba, dole in za ka karantar da addini ya zama cewa akwai masallaci wanda in ka karantar da yaro harka addini, harka ibada, to sai kuma ka zo ka karantar da shi ga yadda ake yin sallah kenan. Amma ka karantar da yaro kila babu masallaci, kaga akwai rangwame.
To kuma alhamdulillah, bisa wannan masallaci da wannan bawan Allah ya bada gudunmawa aka sayi aka fara gini, kuma ga wannan fili wanda muna son makaranta, alhamdulillah, don can dama inda take cikin gidana ne aka ebi wani wuri aka aza. To muna so ya zamana alhamdulillah a zama ga ajujuwa nan an daza shi, kuma can ya zama kila wuri ne da ɗalibai kawai kwana za su yi, sai ya zama nan ne inda makarantar za a ci gaba da karatu. Saboda haka muna kira ga al'umma da su taimaka mana domin gyara wannan masallaci da kuma wannan fili da muke neman gudunmuwar sayi.